أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna haɗuwanmu a wannan masallaci mai albarka, masallaci na unguwar Kado Estate, masallaci wanda nake alfahari da shi a koda yaushe, masallacin da zan ce a karatu na public lecture ko karatu na public shine masallacin da nake da tarihin cewa na fara karatu a wannan masallacin. A wannan koshi lokaci yana da shekara 25. Mahi yawan ko ba ku san haka ba. Ina tuna lokacin da na dawo ne karatu, na fara karatu a wannan masallaci. A kuma na ɗauki dogon zango wanda ina ganin ko shekara 7 ko shekara 8 kafin Allah ya kawo tsayawar karatun. A tsayawar karatu a nan ba abin nan ba, nauyi ƙaruwa ya yi, ba ƙaramin nauyi ba, a ko da yaushe ƙara sauka yake. Fatar muna roƙon Allah ya karɓa muna, Allah ya ƙara ba mu ikhlasi, kuma ya ƙara ba mu lafiya ta ɗoka. A nauyi na sauka, girma na ƙara zuwa, a gaɓuɓuwa suna ƙara rauni ba irin da ba. Amma dai duk da yanzu, duk da haka bai kamata in ce haka tun ga yayunmu ga iyayenmu. Kuma dai alhamdulillahi, haɗuwar da ni ga mutane da yawa waɗanda ni san su a haka haka ni gansu, in dai ba ma wasu ba da na gani yanzu kan tafiya ta yi tafiya, kamar malam na ga. To fatan Allah shi ƙara ma abin nan rayuwarmu albarka. Bayan wannan ina ba da haƙuri, an ɗan samu satin da ya gabata an ɗauka wancan satin ne, sai ya zama an samu abin nan gap na communication tsakanina da wanda organizers, wanda wannan satin nake nufi. Na biyu kuma ga al'ada na ji an ce mafi yawa ranar Laraba ake iko, sai kuma nan nemi a canza min a ranar Talata, saboda ina ganin ranar Laraba tafiya za ta kama ni. Fatar dama wannan rana ta ce, don haka ina gan bai ma kamata yau ranar Talata ɗin rana ta ce a wannan masallacin. Kuma cikin iko Allah duk karatun da nake yi gaba ɗaya ga sati ina da karatu ya kai bakwai na public lecture, banda karatun da nake yi a university na masters da masu digiri, ina da lecture a masallatai har lecture bakwai. To amma cikin iko Allah wannan rana ce kuma kawai nake dan hutawa. Alhamdulillah, ‘yan uwa, wannan maudu'i wanda a turanci aka ce "Street Begging and Parenting in Islam, the Experience in Northern Nigeria Today". Almajiranci da tarbiyya a musulunci, halin da ake ciki a arewacin Najeriya. Lokacin da ni ga wannan a take na wannan maudu'i, na yi farin ciki ƙwarai, kamar da Malam Munir ya ambata, lallai ina da ƙwarai ra'ayi da kuma concern game da wannan maudu'in ƙwaran gaske. Duk wanda ke sauraron karatuttuka na zai je ƙwarai ina magana akan wannan matsala ta almajiranci, wadda ni ina ganin tana cikin matsalolin mu a arewacin Najeriya.
Kafin talauci ya zo ya baibaye mu, wanda shine yanzu ya shafi ya yi overshadowing ɗin komi, babban matsala wannan ta almajiranci tana cikin matsalolin da ake faɗa matsalolin Arewa. Ni kuma ina cikin waɗanda bayan kishi na addini wanda muke ganin Arewa su ne majority na Musulmi. In kai magana Arewa, kana maganar Musulunci. To bayan kishi na Arewa, personally ina da abin nan kishi na zama na ɗan Arewa da kuma kishi na Arewa, irin yadda muka ja baya, wanda da mu ne can gaba, yanzu komi aka yi mu ne. Duk ana magana ci gaba da lokacin magabatanmu su Sardauna, su Tafawa Balewa da sauransu, mu ne gaba. Amma yanzu ana magana ci baya a wannan ƙasar, Arewa ce, wal iyazu billah. Don haka wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Kuma wannan maudu'in an yi hikima ƙwarai da aka gwama shi, sai ya zama aka haɗa shi ya ba da fuska biyu. Ina ga ƙila wanda ya yi setting ɗin wannan abin nan ƙila academician ne ko? Don wannan maudu'in in yanzu ka ɗauke shi haka a ɗalibinmu na university ka ɗauke shi, za mu iya baka shi as a topic research. Hanna masters kana iya yi akan wannan, kai har PhD. Ko ba haka ba? To don haka wannan maudu'i tunda an yi mashi siyaga, mun gane ko, an tsara shi in academic tsari, bari in bi wannan hanya. Ni kuma in yi treating ɗi ne academically. Kun yarda da haka? Eh? Kun matsala wannan public lecture ce, ba kowa ne yake son wannan, amma dai bari mu gani, amma dai ni na fi son in bi shi kamar yadda aka ambace shi. Fatar Allah ya mana jagora. Na'am. Allah sa zuwa gaba a samu wani technology daga nesa babu wasu nan, kawai loudspeaker kana yi tana kai can. Kun gane ko? Karatuna na last week da aka yi, saboda nauyin waɗannan abubuwan da aka yi ta lallakawa, har ya kware min riga ana cike, sai masu kallo suna cewa, "Malam, baka gyara?" Ga ce ba gyara ba, nauyi ne mata yawa. Lasfikoki, mic sun yi mata yawa. To jama'a, don haka ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko, ɓangaren tarbiyya a Musulunci. Wannan shine theoretical aspect na wannan maudu'i. Ɓangare na biyu shine halin da almajiranci a Arewa da halin da ake ciki. Kun ga wannan shine a kamar za mu iya cewa direct ko indirect application na wannan study da za mu yi na tarbiyya a Musulunci. Sai na uku wanda na ƙara shine Malam Munir ya ambace shi, shine mafita da shawarwari game da abin da muke ciki. Don haka ala barakatillah, idan aka ce tarbiyya a Musulunci, wannan shine ɓangaren mu na farko na maudu'i. Tarbiyya a Musulunci linguistically, literally, idan aka ce tarbiyya a Musulunci, an ɗauko shi daga kalmar raba, wa minhu rabib, wato kai tattalin abu daga kaɗan kaɗan, kana abin nan, kana tattalin shi har ya girma, kana tattalin shi, daga nan ma'anar tarbiyya take. Mun gane ko? Lexical meaning nata a yare na Larabci, an ka ce kalma ta tarbiyya na nuhin ka yi tattalin abu tun yana ɗan ƙarami, ya tsatsata, ya girma, kuma idan ya girma ya tashi tashi wanda za a ce gwamma da aka yi. Don haka ashe kalmar tarbiyya tun tashinta ta farko positive ce. Idan abin da ake so ga tarbiyya shine a ƙarshe, a stage na farko tun ana ƙasa a tashi tashin kirki. Wannan tarbiyyar da ginshiƙin da aka gina in ya kai tsakiya kuma ya ɗore a haka, a girma, abin da ake so ya zama an samu tarbiyya mutakamila tun lokacin da yaro yake ƙarami a matsayin shi na jinjiri, har lokacin da ya zama ɗan saurayi, har lokacin da ya zama baligi, lokacin da ya zama babba, lokacin da ya zama tsoho, har lokacin rayuwa ta aje, yana cikin wannan setting da aka aza shi na tarbiyya. To don haka tarbiyya a Musulunci ita kuma ba ta nesa ga wannan.
Tarbiyya a musulunci, idan aka ce tarbiyya, shine a tsatsatar da a ɗaga mutum akan tarbiyya wadda Alƙur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da karanta suwan magabata tattafi a kai. Don haka kun ga bai da nisa. Duk da cewa kalmar tarbiyya, lafazin wannan tarbiyya bai a ma'anar tarbiyya bai zo a cikin Alƙur'ani ba, ko lafazin hadisi ana nuhin wannan tarbiyya, amma akwai lafuzza da yawa a cikin Ƙur'ani ko sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wadda ta ba da ma'ana ta abin da ake nufi da tarbiyya. Amma word na tarbiyya bai zo a cikin Alƙur'ani ba da ma'anar tarbiyya, ko a cikin hadisi bai zo ba. Amma akwai lafuzza da yawa wanda suka zo cikin Alƙur'ani wanda suke ba da ma'anar tarbiyya. Cikin wannan lafuzza akwai kalmar at-ta'dib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na shi yayi tarbiyyata, kuma da ya haka sai ya kyautatar da tarbiyyata. To don haka kalmar adab, ta'dib nan tana nufin ma'anar tarbiyya. Don haka nearest ce ko synonyms ne na ma'anar tarbiyya. Har wa yau kalmar a tahzib, ina ganin cikin nusus kana kalmar tahzib, a hazzaba mutum, a waton a ɗauraye shi, a kyautata shi, ko shi yana ma da ma'anar tarbiyya. Haka na siyasa. Siyasa dai, inna bani Isra'ila kanat tasusuhumul anbiya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bani Isra'ila la abin nan annabawa ne suke tafiya da tarbiyyarsu ta mulki. Don haka ko a siyasa ita ma tarbiyya ce. Yanzu ba ku ga mahi yawa yadda 'yan siyasan mu suke ba, haka muke? Kun yadda ko ba ku yadda ba? Ba ku yadda ba? Su ne 'yan siyasa ba cikin mu ba ne ake samun kansila, ake samun House of Reps, ake samun member state assembly, ake samun senator, aka samun gwamna, aka samun shugaban kasa. To wannan tarbiyya akan da suka yi suka tashi akan ta ita ce tarbiyya ta siyasar mu. Kakka daɗa kada ka ƙara. In dai ƙarya suke wa mutane, cikin tarbiyyar mu akwai ƙarya. In yaudara ce, cikin tarbiyyar mu akwai yaudara. Waton abin da mutum ya tashi a kai, saboda faqidu shay'i la yu'tihi, kulli ina'in bima fihi yundah, haka Larabawa ke karin magana. Ai abin da kake da shi shi kake badawa. Kun gane ko? In ɗan siyasa ya gaskiya, gaskiya ya karanta. In yayi yaudara, yaudara ya karanta. To don haka ashe siyasa da muke ji ita ma wani ɓangare ne na tarbiyya wanda mutum ya tashi a kanta. Yadda za ka tafiyar da mutane, me ake ce mata siyasa? Shine yadda za a tafiyar da mutane. Haka nan kalmar nasiha ta zo a wurare, addinu an-nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa rasulihi wa li ammatil muslimina wa li ammatihim. To don haka nasiha ma, ainihin kalmar nasiha a yare na Larabci, an ka ce ka tsarkake ma mutum magana. To idan ka yi mashi nasiha, ka yi mashi sauƙi, ka yi mashi alfarma, ko shi wani babi ne na tarbiyya. Jama'a, mun ce lallai kalmar tarbiyya ba ta zo lafazi a cikin abin nan ba, amma dai mun ji akwai kalmar ta'dib, akwai kalmar tahzib, akwai kalmar nusukh, akwai kalmar irshad. Irshad, guidance. Duka wa'annan lafuzzan suna da yawa wa'anda ko dai cikin Alƙur'ani ko cikin sunna ko kuma dukkan su gaba ɗaya suka zo da ma'ana, duk in ka dunkule su gaba ɗaya abin da suke ba da concept na tarbiyya. Mun ji wannan? To akwai nasoshi da yawa waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani wanda suke ba da ma'anar tarbiyya, wanda a tarbiyyan nan ta nuna cewa tun mutum na yaro ake abin nan, ake tada tarbiyya shi, ake mashi tarbiyya.
Mu koma wajen maganar wani bawan Allah wanda ake ce ma Luqmanul Hikma, wanda har suratul Luqman aka kira ta da sunan shi. Mun ga irin yadda yake kiran yaron shi, ɗan shi, yana mashi wasici, yana jeha mashi kalmomin tarbiyya. Wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, haka Luqman yake ce ma ɗan shi, abinda nake maka wasiya da shi, la tushrik billah, kada ka haɗa Allah da wani. Wallahi ka sani cewa shirka da Allah zalunci ne ba ƙarami ba. Wannan sai nuna muna, ku duba wasainal insana biwalidayhi ihsana. Ku duba wannan wasiya tun kafin a haife shi Allah ya faɗi ga abin da ya mashi wasiya. Don haka ashe tarbiyya tun daga ƙasa take tasowa. Mu duba abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma annabin shi, Annabi Zakariya da Annabi Isa. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Mun gani? Mu duba abin da Annabi Isa ya ce. Qala inni Abdullah. Kun ga tunan humbleness kenan. I'm humble, inni Abdullah. Atani alkitaba, ya bani guidance. Shine ai. Atani alkitabu wa ja'alani nabiyya. Autonomous abin da ake buƙata a duniya shine annabci, ni ina da wannan daraja ta gaba. Wa barran bi walidati wa lam yaj'al li jabbaran shaqiyya. Sannan duk wannan ni'imar da ni samu ba ta sa in yi girman kai, in yi taurin kai. Ni mai biyayya ne, mai da'a ne ga mahaifiyata. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Wannan duk tarbiyya ce fa. Haka ake son tarbiyya ta tashi. To don haka har idan muka koma magana Annabi Ismail, Allah madaukakin sarki yake cewa wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Ka tuna ka ambaci sunan annabin Allah mai daraja Annabi Ismail a cikin Qur'ani. Na farko, Annabi Ismail mai cika alkawari ne, sannan kuma annabi ne ko annabi cikin manyan annabawa. Sannan yana horon iyalin shi a koda yaushe su tashi su yi sallah, su wa Allah biyayya, su wa Allah da'a. Sannan zakka ta jiki suna ba da ita, zakka ta kuɗi suna ba da ita, sannan ƙare da ƙarau Allah ya yarda da shi. Wannan shine ƙarshen abin da ake so ya tarbiya. In tarbiya bata tsirar da kai ba, tana da amfani? Shine ya ce wa kana inda rabbihi mardiya. Shikenan. Ku duba irin matakin tun daga ƙasa har ƙasa ana ta abin a ƙarshe wa kana inda rabbihi mardiya. To don haka tarbiya a lafuzza da irshadat da abin nan, kusan kana iya ɗaukat Alƙur'ani ka cokan ka ce duka yana magana tarbiyya tun daga Suratul Fatiha har qul a'udhu birabbin nas. Mu fara Suratul Fatiha. Kai ɗan adam ka sani kana cikin ni'imar Allah, ko da yaushe ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kamata Allah nan da ya kawo ka duniya a ko da yaushe ka yi hadanci gare shi, ka girmama shi, ka ce arrahmanir rahim. Ya Allah, muna ƙara tabbatar maka kai muke wa bauta kuma kai ka cincinci bauta. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Tarbiya ce. Maganar zakka, maganar hajji, maganar azumi duka tarbiyya ce. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Ka nemi tsari ga Allah madaukakin sarki ba ga wani ba, ba wajen bokaye ba, tarbiyya ce. Qul a'udhu bi rabbin nas, Allah ne ubangijin mutane, shine abin neman taimako. Malikin nas, ilahin nas, duka tarbiyya ce gaba ɗaya Alƙur'ani. Har wayo cikin nassoshi wanda suka zo ƙarara suka nuna ma'anar tarbiyya, Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum Wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Don haka tarbiyya, ya ku mutane, ku tsirar da kanku da iyalinku, don in kuka yi magana tsira kuka zo masallaci ba tare da yaranku ba, kuka yi wa kanku abin da zai fitar da ku ba tare da yaranku ba, to ba ku tsira ba. Wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Cikin tarbiyya ana tsoratarwa, ina tsoratar da ku, Allah yake cewa wannan wutar da kuke gani ina muku kandako da ita, makamashinta su ne duwatsu da kuma mutane. Ma'ana in ba ku yi abin da Allah ya ce ba, wuta za ku shiga. Kuma bayan wutar, alaiha mala'ikatun gilazun shidadun. Tarbiyya ce. Ba cikin tarbiyya ba mutum tsoro domin kada shi abin nan, irin tarbiyyar da ya kamata a yi, ɗan sanda tsaya bakin titi a gani domin kada a yi beating traffic, ba ka ɓoye ba sai an yi beating traffic ka fito. Ba tarbiyya ce ta musulunci ba. Kun gane ko? Don haka shi musulunci cewa ya yi a gaya maka akwai, ba Allah ba ɓoyewa ya ba sai an zo gobe kiyama ka gani gilazun shidadun, ce an kai akwai su. Kun gane ko? La ya'suna Allah ma amarahum, ba a corrupting ɗinsu, ba a haɗa su da Allah, ba a ba su haƙuri. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mun fahimci wannan? To don haka wannan duka tarbiyya ne. To wannan tarbiyya da muke magana jama'a, ina ne ya kamata mu ɗauki tarbiyyar mu? Abun farko shine, source na farko shine Alƙur'ani. Kamar da ni gaya muku, tun daga Fatiha har qul a'udhu bi rabbin nasi duka magana tarbiyya ce. Yes, ka samu kana iya cewa Alƙur'ani ya zo cikin shi akwai magana ibada, akwai tauhidi, akwai aƙida shine tauhidi, akwai abin nan tarihi, akwai magana siyasa. Dukkansu da kake gani kacokan abin da ake buƙata a samu babban rabo, a bi Allah sau da ƙafa, a ƙarshe a samu shiga aljanna. Shi aka nuhi da tarbiyya ai. Kun gane ko? Shine automatic namu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tambaya da wani ya ce, ya Rasulullah, ga abin da nake buƙata, aljanna da mi? Sai ya ce ai haula hanu dandin. Duk abin da ka gani ita ce ake abin nan da Bahaushe ke cewa wai wani karin magana, wai duk bori guda ake wa tsafi. Duk me? Eh, to yanzu ku samu ta Hausa sai mu faɗin wannan. Ina Hausa? Malam, na baka challenge. Kayan mu gama ka canza muna wannan karin magana, duk bori guda ake wa tsafi ko? To yanzu a samu a musuluntar da wannan karin magana. Ita ce daidai da maganar Annabi da ya ce haula hannu dandin. Duk abin da muke da wanda ya je kasuwa ya gaskiya bai algusu ba, da ma'aikacin gwamnati da ya tsakani da Allah, da ɗan siyasa da ya ji tsoron Allah, da malami da ya ji tsoron Allah, da kowa, dukkan abin da duk ake buƙata hanyoyin ne suka bambanta, amma dukkan mu bukatan mu guda shine a shiga aljanna. Don haka shine Annabi yake cewa haulaha nudandin. Kun gane ko? Ban so in fassara hadisi Annabi da wancan maganan maguzanci. Kun gane ko? Waton dai duka dai za a yadda yake linguistically a Larabci, haula hannu dandin, ga aljanna nan dukkan mu zagaye zagaye ne, kowa ƙoƙarin yake yi yana zagayawa, yana da ya ga aka sai shiga aljanna. Kun gane ko? Don haka ga ma'aikacin gwamnati shi ma yana ta zagaye, son dai shi kai yana ta zagayen aljanna, yana ta zagayen aljanna, a ƙarshe dai ko da yaka mutuwa kawai yana kusa ga ƙofa ta sai a ja shi ya ciki. Haka shi ma ɗan siyasa, haka malami, haka kowa da kuka gani, haulaha nudandin. To don haka masdar na farko, source na farko na samun tarbiyya shine Alƙur'ani. Na biyu ai sai sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dukkan takacokan a bayani ne da abin da Alƙur'ani ya zo, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Na saukan maka Alƙur'ani ya Rasulullah domin ka bayyana ma mutane abin da aka saukan musu. Don haka bayyana ma mutanen nan da zaka yi ya Rasulullah, ka bayyana musu a bakinka, su ji ga baki ga abin da Allah ke nuhi, aikin ka ya nuna haka nan.
Ya nuna, ya fassara Alƙur'ani. Kun gane? To don haka source na biyu na samun tarbiyya ta Musulunci shine sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na uku, shiryarsuwa da karanta suwa ta sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina da managarta, our pious predecessors, magabatanmu na ƙwarai. To ko suna ake samun tarbiyya. Mu duba Sayyidina Abubakar, irin yadda yanayin tarbiyyar shi take tun a lokacin jahiliya. Kowa san Sayyidina Abubakar mutumin kirki ne. Ku duba yadda ya tarbiyya, yawa Sayyidatina Aisha tarbiyya. Ga ƙananan shekaru, amma sai wayo da hikima da sanin ya kamata. Ku duba Asma'u Zatin Nitaqain, yaya Sayyidatina Aisha. Ku duba, ai da kaga wani kai ka san tarbiyyar da ya samu, ka gaida uwar shi, ka gaida uban shi da ya mashi tarbiyya. Ku duba Sayyidina Abubakar, a Umar, shi kuma tarbiyyar shi ita kuma ita ce somehow wadda za ta yi balancing ɗin tarbiyyar Sayyidina Abubakar. Da ita tarbiyya, abinda ake so in an ciza a busa. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya ci ya me ya busa, sai shi kuma Sayyidina Umar ya me ya ciza. Carrot and stick approach. Don haka da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna balancing su ba da tarbiyya guda wadda ake so. Don in yaron ka ya zama a koda yaushe shi bai san kakkaye ba, to lalle bai samu tarbiyya ba, ya samu tarbiyyar banza. In ko da yaushe shi kuma tsanani ya sani, zai tashi cikin tsoro, ya zama ba mutum ba, ya zama da ai mai magana ya tada hankalin shi ya tashi. Wata rana mun je wani gida a ADR, abin nan na Alternative Dispute Resolution. Cikin matsalolin da muka samu, matar gidan, mai gidan ya ɗauko ɗan ƙanin shi ko ɗan wanshi da ya rasu, sai aka raba ma sauran 'yan uwa gidan a yaran. To shi wannan yaron sai ya zama ya tashi da tsoro, da in ma ka buɗe abin nan ka ɗan tsawa, ko da yaushe da cikin tsoro yake, da ai abu sai hankalin shi tashi. Wajen bincike sai muka gano tarbiyyar da ya samu a gidan shine kullun lallaɓuwa ake a mare shi, shirga mashi abin da ita matar gidan, saboda ba ɗanta ba ne. Kun ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahi munin gidanku shine gidan da akwai marayi, ana takura mashi, ana tsangwama shi. Shi duk bai sani ba, bawan Allah yana can wajen neman duniya. Gashi nan bala'i yana nema ba bai samu, kullum sai ya kai an yi kusan approving ɗin contract sai a soke. Ashe bala'i ne gidan shi. Kun ga wannan tarbiyya ta tsoro ya tashi da ita. To don haka tarbiyya a ciza a busa. Don haka Sayyidina Abubakar irin wannan tarbiyyar da in Umar ya ciza, Abubakar sai ya busa, sai a samu balance. Lokacin da in wasu sun yi tsanani, ku duba irin Sayyidina Muawiya, kun san cikin sahabbai ya fi Allah ya bashi, ana ce mai siyasiyin muhannak, ya iya siyasa. Ya ce ma gwamnonin shi, ku tafi ku tsananta ma mutane ba sauƙi. In tsananin ya yawa suka zo, sai su samu wajen numfashi wajena, sai in musu sauƙi. Ba san duk kwanabin ne muka yi ba don mu tafi yadda ku. A ai mutane in tsanani ya zama aljanna masa cikin wuta waje wuta, sai abu ya boston. Don haka ko tukunya idan ta sha wuta, ana son wajen da Allah akalla zai dan malam ku kuka yi boko, mu wannan ba technology mu ba, haka muka ji abin nan, sai a dan hidda inda Allah akalla dai haske dan tururin na dan fita. In ba haka ba sai ta ballat. Kun gane ko? To haka mutane suke. Don haka ko cikin abin nan, idan an samu inda tsanani yake, to a samu inda tattausa yake. To don haka a taƙaice, kada mu canye lokacin mu, abubuwan suna da yawa. Don haka a tarbiyyar sahabbai da tabi'ai, ya so irin Hassan al-Basri, ina irin su Ikrima, irin su Sa'id ibn Musayyib, irin su Sufyan Sauri, irin su Sufyan ibn Uyayna, irin su Imam al-Bukhari, irin su Imam Muslim, ya tarbiyyar su take? Da za mu kawo a ce wannan lokaci zai ce za mu kawo muku sample na wannan tarbiyya ta Musulunci, application nata, za ku ga lallai Source na tarbiyya shine yana nan a cikin Qur'ani da sunnan ma'aiki da kuma karantarsuwar magabata. To, bar mu ɗan yi moving kaɗan. Hanyoyin da ake bi wajen amfani na saka tarbiyya. Akwai means da ake isar da tarbiyya wanda za su taimaka ma mutum domin ya tarbiyyantar da yaran shi. Daga cikin wa'annan akwai alƙudwatul hasana. Kai da kake son kai tarbiyya, kai ma ka zama mai tarbiyyat. Kun gane ko? Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Don haka kai ma ka zama mai tarbiyya. Duk abin da kace kai za abin nan. Wani lokaci wani malami ana ce mai Hassan al-Banna yake cewa muna lokacin da mutane sun fi koyon ɗaukar karantarsuwa a aikace fiye da abin da kake faɗa. Don haka ka zama ƙudwatun hasana kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zama ƙudwatun hasana. An tambayi Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, ya halin Annabi yake? Ta ce babban aiki. Ani kan ban iya gaya muku abin nan, amma dai in summary, kana khuluquhul Qur'an. Shikenan. Don haka in kana son ka san halin Annabi, waton shi Annabi sallallahu alaihi wasallam practical abin nan ne na Alqur'ani. To don haka Annabi shine qudwatul hasana da sahabban shi. Dan shi ne duk wanda ya zama yana aiki bai abin nan, yana wa'azi ko yana cewa ayi kaza, tarbiyyar ba ta tasiri. A ranar alkiyama ya je haɗu da azaba Allah, shine wanda yana cikin mutanen da suka fi kowa azaba. Ranar alkiyama ma hanjin shi zai fitowa da su ya kama zagaye da su kamar da kasan jaki yana zagayen abin ga dutsen niƙa. Mu dai ba mu samu wannan ba, mun dai an ba mu misali ko mun gane. Malamu ne ka gane yadda misali yake? Eh, kun gane yadda jaki ke zagayen dutse na niƙa markaɗe yana abin nan, ko in za a yi rake, kun gane ko? Eh, ko doki ko abin nan, haka yake ta. Ni gaskiya ba, eh, yan akwai yadda ake yi ne ya kamata mutum ya zo ya gani practical aspect nashi. Na biyu bayan koyo shine a koya ma wanda ake wa tarbiyya na zaburar da shi cewa ga sakamakon abin, daɗa sakamako wajen Allah ko kuma a yanzu yanzu. Don haka ana son tafis, waton zaburar da mutum. Don haka duk wanda ya yi a nuna mashi ya yi abin kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya aikata ya yi muku alkhairi, ku sakanka mashi. In ba ku da abin da za ku sakanka mashi da shi, ku gode mashi har ya ji cewa kamar an sakanka mashi. Don haka a cikin tarbiyya, idan yaron ka yayi abin kirki, kada ka nuna halin ko uhu, gwada mashi yayi daidai. Kai, wannan result din na ji daɗin shi, ani abin alfahari. Bari ma dai yanzu kan na gaji, amma dai yanzu zan fita zan zo maka da wani abu saboda jin daɗin wannan. Yaro ya ji daɗi, ah, saboda shi baba zai tuka mota ya tafi ya kawo mashi abin nan. To wannan shine sawab. Iqab kai zama kai kuma cikin dictionary ɗinka mahi yawan irin tarbiyya Abuja, ko haƙuri mu haɗin magana muke wannan, kun gane ko? Irin tarbiyyar da ake Abuja a wannan western karanta, so an koya mutane ba a abin ga, ba a dukan yaro, ba a abin nan nashi, sai yaro ya tashi bai san mutuncin kowa ba, ya yi magana yadda ya so. Irin yadda ake yanzu, kun ga irin wannan tarbiyyar da ta kai irin su America da Ingila. Yaro yana iya kai baban shi kotu ko ya kira ɗan sanda. Eh, da ya kai abin nan babu abin nan. Ina tuna akwai wata makaranta na kai yara na, wai ba a dukan yaro. Ya shiga mota, ni kira malaman, ni ce ni ka da ke yaro na, kuma dan ni na da ke 'ya'yan wasu, kun gane ko? Kuma na ga amfanin a dukan da na yi musu, kuma har gobe suna girmama ni, suna darajanta ni. Kuma waɗanda ba da nan waɗanda suka abin nan, yanzu ka ɗauki tarbiyyar yaran da suka tashi makaranta da yaran da suke cikin gida kawai ba su zuwa makaranta ana karantar da su. Ka ɗauki wannan tarbiyya ka gani, ba dai ba ne. To don haka ana son as-sawab wal iqab. In yaro yayi abin kirki a kyautata mashi, a nuna mashi yayi. In yayi abin da ba daidai ba, a nuna mashi.
Har yau cikin a wannan tarbiyya, ba koyo shi aka duka ba, kuma ba koyo shi ake tsawata. Wani lokaci kau da ido ake, shi ma part of tarbiyya ne. Akwai lokacin da kau da ido kawai za ka yi, dan akwai abin da wani lokaci wanda kake son ka yi tarbiyya, idan kan nuna mai ka gani, to shikenan ya bushe fitilar shi shin. Amma kakka bari ma a gani, ko da matarka ce. Don haka kaga kenan wanda yake bin kwankwanto abin da matar shi kai son ta ɓoye mashi ko abin, ai na gane kai bake san na san abin da ke ba, to shikenan ka riga ka gane, sai mi? To don haka akwai abin da kau da ido ake, akwai abin da shi kuma an gani ba kau da ido ake ba, magana ake yi saboda kada gaba shi sake shi ake cewa at-tauje. Ha, wani me yasa kai haka? To ai ni na ɗauka haka ake. A'a, ai ka ji kaza, ka ji kaza, ka kwan ka zauna da yaron ko matarka ka gwada musu ɗaya bayan ɗaya, shi ma part of tarbiyya ne. Yanzu baba ni zai tsaidawa ya yi magana ta hankali haka, to yaron nan gobe bai sake yadda ka sake mai wannan magana. Haka mace ka mutunta ta. To wannan ana yana cikin asalib na tarbiyya. To har wa yau ciki akwai karantar da mutum, wannan karantar suwa da ya za a yi tarbiyya, ya za a abin nan cikin littattafai, yadda wane ya tafiyar da rayuwar shi, tarihin su wane, mun gane ko? Duk karanta suwa duk tarbiyya ne. An ce duk wanda ya hardace waton tarihin mutanen da suka gabata, kamar ya ƙara shekarunsu ne a cikin shekarun shi. Yanzu kai kana ɗan shekara 40, lokacin da ka karanta ƙila tarihin Sardauna da tarihin Tafawa Ɓalewa da Ɗan Masanin Kano da wa da Aminu Kano da wa da wa, kamar ka ɗauko gaba ɗaya ka cokan tajriba, experience na rayuwar shi ne ka ƙara. Don haka da yawa kuskuren da sun kai, dan mahi yawa ga al'ada, duk wanda ya rubutu ko an kai rubutu a gare shi, sai an ɗan haɗu wasu kusakurai da ya yi, shi ma zai faɗa ce wannan kuskure ne da ni. To kai kaga za ka yi avoiding ɗin wannan. Lalle dole komi kai duniya sai ka yi kuskure, amma alal aƙalla wannan kuskuren da ya yi, kai yanzu idan ka yi shi, me ka yi? Kuskure ne ko ganganci? Ganganci. Don haka ba za ka sake, ba za ka faɗa ciki ba. Kafin mu takaita nan, amma dai bari in ƙarasa guda cikin hanyoyin da ake bi, shine akwai hiwar, tattaunawa. Ka zauna ka tattauna, ku fahimci juna da kai da iyalinka. Mahi yawa yan akwai communication gap, sai ya zama babu ba a fahimtar juna. Yaranka, zan gaya muku wani abu da ya faru kwanan nan. Wato saboda tight schedules da nake da shi, yara na ban ma samu in zauna da su. Ba dai ni ka kai su makaranta ba, wata rana zan yi ne a kwana kuma ba ni ka karantar da su ba. In sun zo wannan makaranta sun dawo, ga malami gida, in sun mi da sauransu. Ban dai da kila sallah asuba kawai muke haɗuwa. Sai cikin wata hikima ta Allah sai sa direba na baya nan, ni ke kai su. Wannan ba wai tsohon abu ne, kwanan nan har yanzu ni ke kai su. Da yawa dan kai su nake, duk da cewa ina wahala in tafi abin nan ya kamata. Sai ni fahimci, ni gode ma Allah ce da na san haka ne, duk yadda abin yake da ni zan riƙa kai su domin in fahimci kowane personality na yaro na ya yake. Kun gane? Za ka fahimci yaranka kowane da baiwar da Allah ya yi mashi, da deficiency wanda yake da shi, da irin yadda yake da yake kuma mu'amala da 'yan uwan shi. Kuma a nan ne za ka gyara, direba bai gyara maka. Kun gane ko? Direba bai gyara maka, nanny ba ta gyara maka. Ita kawai abinda za ta yi ƙoƙari ta sauke primary assignment ɗinta. Abinda yake primary assignment ɗinta, ta yi musu abinci. Ya yi daɗi ko bai daɗi ba, shine concern ɗinta. Direba shi kai su makaranta, makaranta za a kai su, ina za a kai su, shine abin da nasa, amma sauran abin da yake surrounding ba nashi ba ne. Don haka a ciki direban ka za a zo wani ya kara mashi ya zage su, yaron ka ya ɗauki tarbiyyar zagi, wanda kai ba za ka yi haka ba. Wani zai zo ya zage ka, kaso ka rama ko kaso abin, amma saboda kai yaron ka ne, kada shi ji baba ya yi faɗa ko a gaya ma wata magana wadda bata dace ba, girman ka faɗi gaban yaron ka, sai ka yi haƙuri. Ko ba haka? Direba ya damu? Eh, zai zo ya gabansu, kai kaza, A kama ta bala'i. Yaron ka ne ka abin nan impliedly fa koya musu ne yake yi, amma da kai ne ba za ka yi haka ba. Ko ba a ce maka don Allah ba. Kun gane ko? Ina tuna muku, ina gaya muku life experience. Akwai lokacin da ina tuka mota, wani ya zalunce ni sosai. Shine bai da gaskiya kuma ya zage ni. Ban ce mashi komai ba, amma na ji ban ya ƙyale shi. Sai ni basar da magana ne kamar ban damu ba, ni bi shi kare da kare har ni ga inda zai shiga. Sai na wuce. Da na wuce na kai yara na aji, sai na dawo. Kun gane ko? To kun san ko akwai malanta, akwai kuma sauran ƙurciya. Kun gane ko? Eh, dan kai malamin manir, in kai ne ba za ka yi haka ba. Kun gane ko? Sai ni ɗauko waɗanda su ba ni jin kunyat su abin nan, sai muka dawo. Amma kun san abin da ya faru kuma? Wancan ai maganin na yara, duk abin da ya faru ba komai ko? Kuma kash, inda wannan abin zai faru aka yi kusa ga masallacin da nake wa'azi ne. Kun gane? To don haka dai ni bar ma Allah. Ni tunani na ba wai baka da haƙuri ba, akwai wanda cikin tarbiyya ko shi yana cikin usulub na tarbiyya, ba ko da yaushe kake ƙyale abu ba. Wani za ka gaya mashi darasi. Kun gane? Za ka koya mashi darasi ya san ya yi darasi. Dan in ba a haka mutane ai objective na punishment ba wai don a azabtar da mutum ba fa. Kun gane ko jama'a ko? Dan a gyara. In kai kace haka nan, kai ma ba kai contribution wajen gyara tarbiyya ba. Ba koyo shi ne aka cewa wai an kai abu a'a kai haƙuri ba. Don me kaga mahi yawa Bahaushe aka ɗauke shi sakare wawa? I am sorry to use this word. Saboda komai aka na bar ma Allah. Wanda ka bar ma Allah, ka bata tarbiyyar mutane. Wace haka ne ka bar ma Allah? Annabi da wani ya ce mai baka yi adalci ba, cewa Allah ya san min ko ƙyale shi yayi. Ba ku ga hushin annabi ba? Ba ku ga ya gasa mashi magana ba? Ita ce tarbiyyar ai. Don haka ba wai ka bar magana haka nan ba, wai a'a kai a'a, yi fushi inda ya kamata ka yi fushi, a yi rigima inda ya kamata ka yi rigima. Kun gane ko? Amma an haɗa ka Allah, to sai ka fito. Don haka wannan duka usulubi ne na tarbiyya. Kun gane ko? To wannan shine za mu tsaya akan, suna da yawa, shine hiwar. Ka ku tattauna da duk wanda kake abin nan, yaranka ka riƙa zama da su. Allah akalla ko cikin sati abin nan wani lokaci ka riƙa kai yaranka makaranta. Dan kila nan zaka dan samu lokaci wanda zaka zauna da su. Kun san wani lokaci sophisticated wannan rayuwa da haka gani da yawa tana depriving din wasu abubuwa da ya kamata a ce kana da su. Kana access to abin nan, kana can kana ta karatutuka, shiga matsala gidanka. Kana ta can kana ta abin nan, bayan ka gama tara kuɗi, girma ya abin nan, ko da kake dawa ka zauna gida, ina abin da za ka iya gyara ya wuce yanzu kan, sai dai ka bar ma Allah, sai dai ka kama koma ka ce Allah shi gyara, ka yi ta addu'a. Wanda ashe ka yi kuskure ko kuma yanayi na rayuwa. Don haka duk yadda ka zama kana da tashi schedule na rayuwa, ya zama kana da lokaci na tarbiyya na yaranka. Kuma tarbiyyar na yaranka har da uwarsu da ita ke ba su tarbiyya. Kada ta zage yaranka. Kada ya zama koyo shi tsanani take da shi. Kun gane ko? Akwai wata ƴar uwanmu, idan ta zo tana son in dai ta ɗan kwana ta sai ta zo gidana ta abin nan, amma ita ba ta son ana wa yaranta faɗa. Kun gane ko? Ba ta so. To kaga wannan in wanda ya tashi wannan, mu kuma yaran mu ba mu musu hakan, dan mu ba haka muka tashi tarbiyya ba. Kun gane jama'a ko? To Allah ya sa mu dace. To jama'a, wannan magana tarbiyya tana da yawa. Abin da san ɗauko wannan aspect na tarbiyya domin in yi applying ɗin shi ga magana almajiri. Ku gano shin almajirin nan da ake ambata wai yana his opportunity shi samu wannan tarbiyyar? Eh, yana da opportunity na zama tare da baban shi ko uwar shi, ko da maraya ne, yana da opportunity da abin nan. Eh, to yanzu kila idan muka yi bayani shi zai ba mu ansa wannan. Kun gane ko? Wannan shine, wannan ɗaya ne daga cikin aspect na tarbiyya wanda zai kai 13. Aspect guda ne na ɗauko, kuma ko shi ba mu gama shi ba. Amma dan shi yana da alaƙa da maganar mu ta almajiri. Ina communicating ko? Ta.
To, mu je magana a ɓangare na biyu. Yanzu mu somehow mun gama theoretical aspect ko mun tsaya a nan. Almajiri. Almajiri, kamar da kuka sani, a kalma ce asalinta daga Larabci, daga kalma almuhajir, wanda a yare ƙa'ida malamai na language, idan aka ce alma za a yi aro, kowane yare na aro daga wani yare zuwa wani yare, shine ma ake so. Amma cikin ƙa'ida ta yare, idan ka aro, ana son in so samu ne ka canza wanda zai tafi daidai da yarenka. Shine zai nuna cewa lalle yarenka yana da is so dynamic, yana iya murɗa kowace kalma. Don shi ne kaga Turanci ko shi dynamic ne wajen language, sai a ga kalmar ka sai shi are shi yafe shi kama haɗinta kamar shi yake da ita. In shekaru suka yi yawa, sai masu dictionary marasa amana su zo su ce ainihin kalmar su ce Latin English ce, kuma wallahi ba Latin English ce ba. Kun gane ko? Arabic ce, kila ma Fulatanci ne, sai ke su Fulani ba su rubuta. Kun gane? To shi Bahaushe da ya ari kalma almuhajir sai mai da ita almajiri, ta fi sauƙi ga harshen shi bisa ga sai ya ce almuha. Bai saba ba, babu waɗannan kalmomin a Larabci. Kun gane ko? Da Hausa. Kun gane ko? Babu su, ko akwai su nauyi suke da shi. Ba Haushe bai saba da kalmar almufa'il ba, ba kalmar shi bace. Ina nihin siyaƙi na ma'auni na kalmar almuhajir baya da ita, amma almajiri a matsayin, kun gane ko? Yana da kalmomi waɗanda ya saba da su a bakin shi wanda suke ba da ma'ana almajiri. Kun gane ko? Da yawa. To don haka sai ya yi moving, kun gane ko? Daga almuhajir zuwa ga almajiri, wadda ita ce daidai za ta tafi da harshen shi ba tare da wahalsuwa ba. Kun gane ko? To, ya aro kalman saboda alaƙa ta shi wannan almajirin da ake cewa a ga al'ada wani salo ne wanda a nan ɓangaren Afirka, ko mu ce Najeriya da Niger da wani some part of ƙasar nan ta Togo suke da shi, da kuma part of Kamaru, na karantar da yara. Salo ne. Kun gane? Don haka salo ne wanda za a kai yara ƙanani tun lokacin da suka tashi suka fara buɗe baki, su buɗe baki da ayoyin Ƙur'ani da karanta suwa ta Alƙur'ani kamar da mai risala ya ce. Kun gane ko? Domin su tashi da tarbiyya mai kyau. Sai a kai su wanda a wancan lokaci babu isassun malamai. Ƙauyuka ne, saboda ƙauyuka ko a can da suna cikin duhu na jahilci, don haka sai a tara su a kawo su a birni ko inda wani malami yake domin ya karantar da su, ya musu tarbiyya. Don haka kal abin nan tsari na almajiranci ba tsari ne na ba wai abin nan ne ba, a ba gaya ba ce, ba shi ne manufar ba, means ne. Kun gane ko? Means ne. Shi kuma means ana amfani da shi lokacin da yake relevant, za a jefar da shi lokacin da ba relevance ne ba. Zan buga muku misali. Ɗazu da muka fara karatu abin nan, yanzu iyakar technology inda ya kai gare mu nan Najeriya shine a ka fara wa'azi a ga ana tallaka ma microphone, an gama maka abin nan. Kun gane ko? Zuwa gaba kaɗan lokaci zai zo wannan ƙauyanci ne. Kun gane ko? Kun gane jama'a? Ƙauyanci ne. Yanzu wani abu kawai, ko yanzu ma akwai shi, sai ka sa shi cikin aljihunka. Kun gane ko? Ko a sa wata na'ura mai sensor wadda za ta sensoring ɗin maganarka ko daga ina kake, babu buƙata, sai ka zauna nan kana ta maganarka, kowa na jin kana, ashe loudspeaker ce mai sensor.
Haka ne? Don haka kowane salo ana amfani da shi lokacin da ake buƙatar shi. In lokacin shi ya wuce, to babu buƙata te. Kun gane wannan, jama'a, ko? Yanzu a wannan masallacin, ƙila ma ba da nisa ba, wa'annan abubuwan da muke sallah a kansu, kun gane? Da tabarma da mi da sauransu. A can da iyakar wa masallaci gata shine tabarma. Kun gane ko? Da ƙasa ce ake zama, to an fara ci gaba sai an ka zo tabarma. Kun gane ko? To yanzu kuma iyakar talauci a sa masallaci tabarma. Kun gane ko? In ma ka sa yanzu, Allah na iya kama ka. Dan yanzu masallacin Kado, in masu kuɗi da masu aiki suka bari an ka sa masallacin Kado tabarma, wallahi sai Allah ya tambaye su. Ko ba ku yarda da haka ba? Sai Allah ya tambaye su. Amma a can da Allah lada zai ba su, kila ma in mutum ya mutu a can ya so ta bandar ɗin tabarmi ya samu masallacin Kado, wallahi sai ya zama sanadiyar shiga shi aljanna. Don haka shi ma almajiranci haka yake. Means ne, abin da san ce muku means ne. Sayyidina Abubakar bai san almajiri ba. Sayyidina Umar bai san shi ba wallahi. In yanzu an ka tada Sayyidina Abubakar, wallahi bai san abin da aka ce almajiri ba. Kaga ko duk abin da ya zama musulunci, wallahi bai yi wa Abubakar bai san shi ba, bai yi wa Umar bai san shi ba. Kun gane, jama'a? Don haka means ne, kamar da Sayyidina Umar bai san lasifika ba, ita kuma lasifika in ka kawo ta tana iya sanadiyar shigar ka aljanna. Amma Sayyidina Umar bai san ta ba fa, bai san lasifika ba. Amma yanzu kuma an ce lasifikan nan da kyamaran nan, yanzu mai ɗauka kyamaran nan in yayi ikhlasi, haƙurin da yake ai ta wa'azi a watsa, sai ya zama shigar shi aljanna. Kun gane? Kuma gashi wannan. To don haka kowane abu ana yin shi a lokacin da ake buƙatar shi. In yau aka wuce shige lokacin shi, to ba buƙatar shi. Ila wannan bayanin da nake, kuna son kun gane inda zan je. A da chalk, kun gane? Ka bari ma ƙara koma kafin chalk ɗin ya zo. Akwai, ina tunawa lokacin da abin nan kafin mata wada, ko da ita ta daɗe, in muka zo karatu rabon gado, in za mu zo makaranta, ɗan abin ga faranti za a kawo da ƙasa ciki, sai ana zana maka masu gado cikin maza mutum 10 ne, kiyasin malamai ya ƙara biyar suka zama 15. Masu gado a cikin abin nan, gashi ana rubuta maka ga ƙasa, sai a shahi a koma rubuta maka. Da aka samu ci gaba, malamin nan da ya karantar da mu, bayan na je Sudan, na je na yi karatu, na dawo, sai ce, "Ai malam, an wuce abin nan." Kun gane? Sai a lokacin abin ga bai zama sananne ba, wannan whiteboard abin nan. Sai ni tafi ni so abin nan da maka, sai ni bashi. Ya fi sauƙi in ka zo hannunka she datti da mi da sauransu, sai a rubuta. Kusan lokacin ba a wai ko gane shi ba. Da ni zo ni dawo Abuja na aiki, sai da aka daɗe na dawo aka ce ai bai yi. Ashe ɗan leda kawai da aka saka mashi, ba san ana cire leda ba, wannan white abin nan. Ashe to yanzu an iya, yanzu whiteboard marker ya zama sananne, ko a makarantun zauren mu zaka gane shi. Yanzu an bar maganar wata ƙasa, balle ma shi chalk ban Allah. Kun gane ko? To don haka ku gano cewa wasila, kun gane ko, ba shine M ba. Akwai aims, akwai me, akwai means. Means shine dan shi ne malamai suke da wata ka'ida. Allah sa malam ba kiran sallah zaka ce min za a yi ba. Baba, okay, to da ni wannan lecture din ba mu gama ta ba. Kan da Allah ba mu gama ta ba, ko mun gama ta? A aims, wani malami na da'awa yake cewa wasa'ilu da'awa tawfiqiyya wa laysa tawqifiyya. Means na da'awa, hanyoyin da zaka sadar da da'awarka, neman dacewa kake yi su dace da daidai buƙata, amma ba su da iyaka. Abin da yake da iyaka shine addini. Har duniya ta tashi, Sallah azhar har duniya ta tashi raka'a huɗu ce, tunda annabi ya rasu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Har duniya ta tashi, azumin watan Ramadana cikin watan Ramadana za a yi shi, sallar juma'a ranar juma'a za a yi ta, har duniya ta tashi babu wani shafewa, babu wani ci ƙari, babu wani. Saboda mi? Saboda shine shi haka addini yake. Amma yadda za a yi sallah, za a je masallaci domin a yi sallah, yadda za a gudanar da azumi, shi wannan yana canzawa according to the lokaci da kuma zamanin da ake ciki. Kun gane ma'anar? Kun gane Hausa? Azumi bai canzawa. A can da in za a kiran sallah shine za a fito a yi abin nan dakali aka ce mashi ko? A sai ladan shi hau duba wannan dama, shi duba hagu, Allahu akbar, Allahu akbar, duk means ne fa. Amma me aims? Kiran sallah din. Har duniya ta tashi ana kiran, ba za a bar kiran sallah ba. Amma yadda ake abin nan yanzu an samu technology wanda ya fi hawan dakali, wanda ya yi hawan imara kana ciki. Don haka yanzu kai ladan, ƙaramin misali, yanzu in kana kusa ga laspika, kana kama ga laspika kusa gare ka, Allahu akbar, Allahu akbar, za ka yi? Wannan shine magana juyawar kaɗan nan. Kun gane? To yanzu ya an kai kiran sallah ka canza shi? Kuma lokacin annabi haka haka wannan yayi fa, haka Bilal yayi fa. Kun gane? Wallahi Bilal haka kai kiran sallah, bai sallah speaker ba, bai da loudspeaker, kuma haka yake yi da dama da hagu. Amma kai yanzu an kai kuma masallaci ahlus sunna, ka tsaya cikin masallaci wacce ma ana kiran sallah cikin masallaci, dan bid'a. Ko ba kun gane Hausa? A saboda annabi bai yi ba. To haka shi ma almajiranci. Kun gane? Ƙarni na 8 babu ma almajiranci, ka sani. Ko lokacin zuwan Arab trade babu almajiranci. Arab trade ɗin na haka abin nan, ko da suka zo ba san abin nan ba. Sai da musulunci ya zo, masu da'awa suka zo suka karantar da mu, babu malamai da yawa sai cikin birane, sannan aka yi creating ɗin wannan technology. To kun gane ma'ana na almajiranci? Suna abin nan. To don haka wannan wasila ce almajiranci. Inda kake gane ma wasila ce na duniya, ina ne ƙiblatul islam wal muslimin? Makka ba su da almajirai, hayyo babu almajiri. Ka gane ko? Madina babu, kuma ga su da manyan malamai fa. Kun gane? To don haka almajiranci a wasila ce ko kuma salo ne wanda a wannan nahiya ta mu ta Afirka suka ɗauka lokacin da ake buƙatar shi, babu isassun malamai, wani salo na kai yara su yi karatu, a yi kamfin ɗinsu a wuri guda, ya zama malami ne mai karantar da su kuma a lokaci guda, kuma yana kula da tarbiyyar su, bai da wani abu sai karanta suwa ɗin nan, ana kula da mutuncin shi da kuma mutuncin ɗalibai. Kun gane? To in mun fahimci wannan, mun wa kanmu adalci, don kun san matsalar almajiranci akwai sentiment. Kun gane? An ɗauki wannan matsalar almajiranci kamar part and parcel na addini. Kun gane? Kun gane? Ba addini ba, wai addini ne ba tsura wanda in baka yi ba. Kun gane ko? Yanzu mu ba mu taɓa almajiranci ba. Kai suka ce jahilai muke? Ko dai ba malamai muke ba, amma dai mun yi ƙarfin jahili. Ko ba haka ba? Ban taɓa almajiranci ba. Ko mun ka tashi lallai ni ban san sadda ni fara karanta suwa, ban san sadda ni fara karatu ba. Ko da muka tashi cikin makaranta muka tashi. Muka karantar kuma muka samu kawunanmu da kowa muna karanta suwa. Iyayenmu su ma gwargwado karatu na wancan lokaci suna da. To don haka kada abin nan yanzu idan ka duba su ma yanzu in ka ɗauki abin nan Eastern Asia, North Eastern Asia ne ko irin su Afghanistan, Waziristan, duk dai ƙasashen nan na old Soviet Union ɗin nan inda musulmanmu suke, ba su da wannan tsarin. Suna da nasu tsari na kamfen ɗin abin ba irin wannan ba. Pakistan, kun gane ko? To don haka wannan shine almajiranci lalle lokacin da aka abin nan, kuma shi ya dace malamanmu da suka aka yi wannan tunani, shi ya dace a wannan lokaci. Idan muka koma, me alaƙar almajiranci da bara? Almajiri daban, bara daban, amma yanzu abin ya zamo kamar wai da bara da mabaraci da almajiri kamar synonyms ne, kamar abu guda ne. Kun gane ko? Yanzu da an ce Allah kai wannan almajiri ne, abin da ake nufi mabaraci ne, amma ba ɗaya ba ne. Aikinmu ya nuna cewa yadda aka ɗauki almajiri yanzu shi ya nuna cewa mabaraci da almajiri ko ga larabci ba sunansu ɗaya ba. Shi wancan abin da ake ce mai asa'il, maroƙi, mabaraci. Shi kuma wannan shi ma kun ce almuhajir sunan shi. Don haka ba ɗaya suke ba, ba kai yadda ma an ka tsago an ka yi deriving ɗin sunan ba ɗaya suke ba. Abin nan nasu ma ma'aunin sunan ma ba ɗaya ba ne, concept ɗin ba ɗaya ba ne. Kamar baina sura wa surayya, suna da nisa mai bala'in nisa. Kun gane? Ba ɗaya ba ne. Amma me yasa aka ya me ya faru suka zamo ɗaya a yanzu? Aikinmu shine wannan da aka yi da wasa time za a yi kamfen ɗinsu abin nan, iyaye za su ɗauko yaro daga Zaria a kawo shi har Abuja. Wai Abuja wai yanzu jama'a, Zaria fa gidan karatu, wai za a baro yaro tun daga Zaria, duk malaman da suke Zaria, wai a zo Abuja gidan neman kuɗi. Kun gaya mana karatu Abuja? Ai karatu kan ka gane in dai yaron ka abin nan to mai da shi can. To yanzu za ka gani an ce malami ya zo Abuja da ɗalibai daga Zaria ko daga Sokoto, duka akwai su. Sokoto fa. Kun gane? To don haka tunna sannan idan aka kawo su, attitude na iyaye, wani ba don Allah ma yake kawo yaran ba, kawai dai ya bar ganin su saboda on one reason or another. Ko dai ya zama uwarsu ba ta nan yanzu, shi irin auri sake yake, ya abin da ya haifi yara sai ya zo su a kawo su wajen malami, sai ya koma sabon abin nan, sabon mata, sabon abin nan. Ita ma in ta abin nan, wallahi kwanin baya ai abin nan ko watannin baya akwai wanda aka samu haka. Wani kuma talauci ne, bai ya ci da su, don haka ba ya kawo su su kama abin nan. Wani kuma matar ce, yes, duka ɗaya ne, matar ce ta ce ba ta iya zama da ɗan wata, shi kuma sakare mijin hajiya. Kun gane ko? Ɗiyan shi na abin nan, wata ta ce ba ta iya zama da ɗiyan shi, ya kwammace mai kai ma uwa duniya ta yi mashi tarbiyya, ga ita wannan yana wa ɗiyan wani tarbiyya a gidan shi. To don haka jama'a, whether we like it or not, ko wani yana abin nan na wannan shi reality shi ake abin nan. Abu na tarbiyya, wallahi kwamma yaron ka ya zama bai yi karatu ba gaba ɗai, irin wanda ka abin nan da ka kawo shi ga uwa duniya nan ya zo ya iskance maka. Mahi yawan yanzu binciken da muka yi kwanan baya, ina da abin nan organization da yawa almajirai, wasu 'yan shalisho ne, wasu 'yan wiwi ne, wasu yaran karuwai ne. Sannan mahi yawan 'yan iskan nan da kuka gani 'yan benni, mahi yawansu daga almajiranci suka tashi. Ko wani da nan central area akwai office ɗina na nan opposite Central Mosque. Ko da ke barin faɗi ka wani ya yi ta nema na ta waya bai gane ni ba, bai same ni bai ta yi da kun gane ko? Dan ka zo yan ɓoye in aiki na. To almuhim, muna fitowa da iyali na kawai sai aka buɗe muna mota. Ana zo aka ɗauke jikar iyali na. Muka sa bincike, kun ga abin da kace ku ba a barin ta ko? An zo na Allah ya san maka Allah shi mi da sauransu. Ce amin.
Kun gane ko? Kun sai da aka yi? Da ni kai matata gida, irin kamar dai wancan, sai na tafi da mai gadi na, da direba na, da ƙanina. Kuna ji ko? Kun ji wannan? Ni sa su mota. In ce ku zo za a abin nan. Mai gadi na ya sa hijabin matata. Yes. Sai ya tsaya kamar mota, kamar mace ce. Ai ba, ai wannan abin nan, don kana malami sai ka bar abin nan. Muka dawo. Ka zo muna taya a hankali. Kun gane ko? A nan daidai wannan spot ɗin da aka ɗauke mata jikka, don da sun ɗauke jikka sai su yi ƙasa, nan ƙasan gada, kana shiga wallahi za su yanka ma wuƙa. Kuma duk wani makami da yake gidana sai da muka ɗauko. Ni dai na fara aje wata ƴar ƙaramar wuƙa nan gehe. Zugo wanda suke baya da icce da abin nan, kun gane ko? Ban faɗa muku sauran makaman. Wallahi, saboda a wannan lokaci wannan shirin da muka yi ba wai ƙarƙashin gada ba. Mi sunan gada can ta Legas? Wannan gada ta Legas, ba wai gada Abuja ko gada Legas muna iya faɗa da mutane. To ta haka aka yi. Kuma da muka yi har ƙarfe na 4, ana 4 na dare muna wannan rikicin. Mu ne Mabushi da muka kama su. Muka zo Mabushi, nan Mabushin da kuke gani depot ne nasu. Nan Wuse 2, ko wanda cikin daren da an ɗauke waya yanzu yanzu zai baku kuɗi. Idan aka gama can za su shiga cikin Mabushi, akwai gidan karuwai. Ina faɗi ne don hukuma ta jiya. Nan cikin Mabushi bayan ofis ɗin 'yan sanda akwai gidan karuwai. Kuma mafi yawa 90% mutanenmu ne. To wahalar shahid a nan da yaro ya sha duka, sai muka gano almajiri ne shi. Almajiri ne ya ta developing na iskanci. Kun gane ko? Yanzu har ya samu abin da shi ma malamin malamai. Kun gane ko? Nasu shi zai wa fashi da matar shi. To kun ga wannan shine amfanin baka barin abu ta kwana. Kun gane ko? Ban sani ba in ku irin wannan zafin nau ya yi muku, amma mu ba mu barin wannan abin. Kun ga yanzu wannan matakin ɗauka inda duk wannan ilimin da wannan sources da abubuwan material da na samu, da an bar shi kawai Allah ya san miki, kuma wayar ta dawo. Kuma wallahi cikin daren nan wayan nan sai da ta yi extended ɗin hannu uku. Har da wani mai sai da shawarma, ko shi kuncin barayi ne, yana nan Wuse 2. Ya sai da ma wannan a abin nan, haka muka yi da yaro sha azaba. Kun gane ko? To don haka almajirai da yawa cikinsu almajirai ne suka zama 'yan iska. To almuhim dai jama'a, akwai tajriba salo da irin Afghanistan da Pakistan da Somali da India da Mauritania. Duk duniya, duk duniya ya muku na mahaukaci, babu inda ake karatun allo a abin nan, a yi karatu na tsakani da Allah da har da mi, babu irin Mauritania. Amma ba almajiranci suke ba. Kuma wallahi talauci suna first five na talauci a duniya, Mauritania. Amma ba su wannan tsarin da muke. Yanzu dai kaga duk duniya muna cikin mawadata, amma muna ɗabi'a tsiya wadda waɗanda suke cikin matalautan duniya ba su yi. Kun gane irin yadda abin yake? Don haka ashe ba talauci ne ya sa aka abin nan ba, kuskure ne aka yi. To jama'a, matsala almajiranci ta daɗe ana ta ƙoƙarin a gaya min kada a min fulatanci. Saura minti nawa? A to ai ka san 8:30. To Allah ya sa mu dace. Kun gane ko jama'a? An yi bincike, yanzu da za ka sa almajiri a Google, ba hotels ba, hundred of research da material da za su hizo ma ba ka ma iya karanta su, captions ɗinsu ma ba ka iya karanta. An yi ta bincike, an yi seminoni, an yi conference, An tara malaman boko, an tara malaman addini, an haɗa gaba ɗai, an je international, an aro abin nan duka an yi. Abin da muke lacking shine political will. Da gaske muke mun yadda da wannan matsalar ta almajiri tana da solution ko ba ta da? Ba abin da bai da solution. Akwai approaches da dama waɗanda aka bi a history na approaching ɗin wannan da za a kai ga gyara. Amma waɗannan approaches da aka bi, ɗaya daga cikinsu shine gaba ɗaya a yi wiping out na almajiri. Yanzu dai zamani ya ci gaba, don haka ba mu buƙatar wannan abi tsari. Yanzu islamiyya new system ne. Ko na islamiyya da kuke gani kamar komi tsaf tsaf, ko muna da rai ko ba mu da rai, inda duniya bata tashi ba, zai iya zama, lokaci zai zo ya zama outdated. Ko ba haka ba? A tun ba kai ko ina ba, corona ta nuna muna ba ana iya canza tsarin zuwa islamiyya. Eh, yanzu ko ka gaya ma wani ana iya karatu. Ɗazu ɗazu ko jiya jiya wata mata tana karatu, duk karatun da muka yi tana bin mu, kuma tana zaune a cikin gidanta karatu. Bata je ta ga mota nan da headache da mi da mi da sauransu ba, tana zaune a gidanta take gaya min. Technology. To yanzu ashe kenan ka yi ma amfani da technology. Da shi ne ni yanzu misali in dai za a ɗoka a sa wannan abin nan, wallahi na yi farin ciki da in ga wani masallaci ya cika abin nan. Ni ɗoka za a yi, na san mutane zuwa an jima in ka duba za ka ga mutanen da yawa suka ɗoka. Yanzu da wannan karatun za a aza shi a abin nan, wanda za su ɗauka za su ninka ninkin ba ninki su amfana. Kun gane ko? Su amfana. To don haka wasu suke ganin a'a, lokaci ya zo a yi wiping ɗin shi out kawai, a yi stopping ɗin shi, a yi modernizing, abin modern abin nan approach. Yayin da wasu su kuma abin da suke gani, a'a, a yi modernizing ɗin shi maimakon a zubar da shi gaba ɗai, ya za a zo a yi modernizing ɗin shi? To ai modernizing da kuka ce, sai su ba su asa sai ce ai islamiyya na ita ce modern almajiri system. A so wancan to mu ba na uku ba modernizing ba, a islamiyya daban, almajiri daban. Waɗanda suka taso tsara abin da ba su san islamiyya ba, don haka a yi ƙoƙarin a yi marrying ɗinsu tsakanin islamiyya da almajiri. Kun gane? Wasu kuma abin da suka gani, in aka yi marrying bai yi ba. Shi dai abin da aka fahimta, a ci gaba da almajiri ɗin nan, amma a koma yadda almajiri yake a da. Ba a can, kun gane? Wanda ya bambanta da wannan, duk ya bambanta. A koma yadda almajiri yake da ba da a yi separating tsakanin almajiranci da bara. A ci gaba da yin tsangayen na yadda take, amma ba bara ba. Kun gane ko jama'a ko? To duka wannan akwai wannan approaches ɗin da aka kira, kuma kowa malamai kowa an ƙaddamar da takarda, an yi argument, an yi abin da exchanging ɗin da sauransu. To amma duk cikin waɗannan abubuwan, ni abin da nake gani, mahi yawa waɗanda suke da abin nan kishi ne ke sa suna wannan nason abin, da kishi na musulunci da kishi na arewa. Amma wani lokaci sai sentiment da son rai da son kai sai ya zo ya ɓata al'amarin. Wasu na ganin idan aka ce yanzu a yi modernizing ɗin wannan, wanda su ne wannan wanda suke ƙauyawa, su kuma in dai an kai modernizing ɗin shi, kamar an bar wani abu na addini. Wani yaushe kaka da kakanni za a ce a yanzu a zo da wani sabon tsari? Ya za ka ce kaka da kakanni? Mamaka ba cikin abin da an ka kawo mata, cikin masaki an ka kawo mata lehe ba? Ko ba haka ba?
Don mi yanzu baka cewa ɗaya ka, in yanzu mutum ya kama ɗaya ka cikin lehe cikin masaki, na Allah sai ka sa an zane shi insha Allah. To don mi zaka ce shi kuma tsara addini ba a canza shi kaka da kakanni fa? To don haka kun ga wannan akwai kawanci ciki. Wani kuma yana ganin a'a, mu dai ga abin da aka san mu da shi, idan muka yadda da wani tsari za a yi mana kwaci. Kun gane? Don haka kada mu yadda. Mu dai wannan shine abin da su abin da sun ka iya can su je su yi, kowa shi nashi. A'a, ba haka al'amarin duniya yake ba. Ba kowa shi nashi ba. Kun gane? In ka ce kowa shi nashi, da gidan ku rijiya take ciki, yanzu kuma honho ya zo, ka ci gaba da shan ruwan rijiya. Kun gane ko? Kowa shi riƙe nashi. Kun fahimci wannan? Su kuma wasu a ganin suke bai fayuwa a ce a yi mariyin tsakanin addini da karatun boko, saboda wannan bokon yana yaƙa wannan, shi ma wannan yana yaƙa wannan, don haka ba ɗaya ba ne. To ko shi wannan akwai wani nau'i na rashin wayewa ta addini, bai san bokon nan ba. Duk malamanmu 'yan boko ne. Abin da cutar da aka yi mana, ana cewa wai western knowledge, dan shi na koyo shi ko a jami'a ina wannan argument, ko farfesa ya faɗi abin nan, ko ba farfesa ko VC ya faɗi cewa wai western knowledge, sai na mai gyara in ce ban yadda da western knowledge ba. Kuna ji ko? Ina karantar da Islam in medieval period. Kun gane ko? Wannan duk malaman da kuke ji, in kun kasan cutar da suka yi mana, aka raba musulunci da boko. Duk wannan su Ibn Sina, su Ibn Rushd, yanzu muna karatun Ibn Rushd, littafin shi na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, duk a wannan fage nashi babu wani littafin musulunci da ya kai shi. Kuma dan boko ne, likita ne, logicians ne. Yanzu shikenan dan abubuwa, ka san zamani na ta tafiya, ana ta tafiya, ana ta ƙara tsuke abu, ana ta samun specialty, ko ba haka ba? A da duka malamai yan abin ga yan ƙanƙani ne, duka specialty yana ne. Yanzu da engineering, kamar da ake cewa da engineering guda ne, sai aka zo aka raba. In na kuskure ku gaya min fa, ba field ɗina ba ne. Sai aka raba, aka samu wani civil engineering da mi da mi a malam mechanic da civil da wani abu dai, sai aka raba. To daga nan kuma aka yi ta fitar da wasu, yanzu har da computer engineering akwai. Kun gane? Da ko kwamfutar babu, to yanzu har engineering ɗinta ya zo. To haka, to don haka tafiya abubuwa ne. Da yanzu malami guda aka sani. Ok, masha Allah. Da malami guda aka sani, amma yanzu malamai suna da yawa. Sai ce wannan malamin hadisi ne, wannan malamin fiqhu ne. Kun gane ko? Wannan malamin kaza ne. Amma da duk malami guda, duk sahabbai. Yanzu Sayyidina Ibn Abbas yake malami, malamin Qur'ani ne, mahadashi Qur'ani ne, at the same time malamin hadisi ne, at the same time malamin fiqhu ne. Kun gane ko? Dukkan su waɗannan ya san su. Haka Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, dukkan su. Amma yanzu ne sai ga a ce ma wannan alaramma ne. Kun gane ko? Wato alaramma Qur'ani ɗaya sani, a bai fasara Alƙur'ani. Shi kuma wannan malami ne mai tafsiri, ma'ana bai har da ce ba, in ma ta kakare ta ce alaramma. Kun gane? Amma da duk ɗaya ne. To shi ma haka bokon aka zo aka ta fitarwa, har aka raba boko daban, musulunci daban. Amma duk wannan addinin da kuke, duk wannan karatuttuka da gani, addinin ne. Malamanmu su ne duk kaje ka karanta za ka ga su ne a the same time 'yan bokon. Turawa da suka zo sai aka yi mana dubara. Ilimin da suka ɗoka a duniyar musulunci, sun bi hanyoyi na ɓatar da abin. Abin da za a iya juya shi a ɓatar da shi, su yi claiming ɗin shi, sai su claiming ɗin, sai su ɓatar da shi. Wanda ba su iya abin nan, malamanmu da su ne a prominent abin nan nasu, Na wannan abin wanda su suka yi discovering ɗin wannan abu, sai a canza sunansu wadda abin zai fita. Ku duba Ibn Rushd, wai Averroes, wani can ana caccanzawa. Nan abin nan Morocco, kace sarkin Morocco Hassan, ina gani na biyar ne ko na huɗu, ya iza wani ɗan sarauta domin ya je a abin nan, mi sunan wanda suka yi musu abin nan, Faransa, ya je ya karanto ilimin boko na zamantakewa da sauransu. Aka kai shi, aka bashi masauki, aka haɗa shi da wata mace wadda ita ce guide ɗin shi. Duk da ana library ta raka shi, tana guiding ɗin shi da sauransu. Sai tana duba, tana ita ce guide ɗin shi, tana ganin da ya kawo ga wata magana, sai shi yana jan layi, yana ta appreciate, yana ta mamaki, kayan turana sai nisa. Sai ta kama dariya, sai ce, "Me kike wa dariya? In gani ina ɗauka ai koyo ne nake ta ɗauka." Ta ce, "Ba shi nake ba." Ta ce, "Ai wannan duk wannan concept ɗin da kake gani na zamantakewa na mi da sauransu, daga gare ku muka ɗauko su. Akwai library inda ainihin source yake wanda ba mu bari kowa ya isa gare su, amma dai wannan an riga an juyar da shi, an murɗe shi, mun an yi claiming ɗin shi." To don haka wayannan masu tunanin cewa wai boko a kada abin nan, don haka a taƙaice almajiranci system ne mai kyau, kun gane ko? Ko yanzu idan za a iya gyara shi a raba almajiranci da bara, sai mu ce wa biha wa ni'ima. Kuma in za a raba almajirancin da bara, still muna buƙatar yaran da ake karanta su, su ma a karantar da su zamani domin su dawo su zama masu amfani ga kansu, ga wasu. Yanzu ba wai ilimin addini ba, ko ilimin boko ka karanta, idan baka ɗan haɗa shi da yadda zai saman maka iya sana'a ba, a ƙarshe za ka zama mi? Za ka gama karatu amma babu abin. Yanzu shi da ka ga yanzu universities duk courses ɗinsu ana sake musu makanikanci. Da history ne kawai, to yanzu sai a sa history and wani abu, shi ne fa, amma dai a juya abin nan, kun gane ko? Kaza sai abin nan. To shi ma don mi da ba a sa boko nan, tunda zamani ne? Don haka ilimin zamani ake kiran shi, ba wai ilimin boko ba. Ba ilimin abin da shi ilimin boko da suke cewa baya da matsala, an samo shi daga book, kun gane ko? Kamar da suke cewa, wasu suke cewa saboda lokacin muna amfani da allo, su kuma suna amfani da, kun gane? To amma dai ilimi ne na zamani, ba western knowledge ne ba, modern knowledge. To Allah jama'a ku yi promoting din wannan. Amma har yanzu, unfortunately, har yanzu makarantar nan da take ta addini tamu ta su Malam Ja'far, ko sai kaga ana cewa western knowledge. Malam, ko ba haka ko cewa ba? Eh, ko ba taimaka musu modern knowledge, har abin ya tashi tun kana ganin ai cikin abubuwa na concept na Turawa za a yi ta faɗin abu tun ana ganin bai abin na hashi zamo daidai. To ku yi ta faɗi modern knowledge, su ce western, no, ba western ba, modern knowledge. Wani western? Ai shi western, wannan modern knowledge ɗin nan, all the angles and horizons, they have contributed a lot toward developing na wannan modern knowledge. Don haka duk wanda ya claiming ɗin shi gare shi shi kaɗai, ƙarya shi ke. West sun yi contribution, kamar da East sun yi, kamar da Afirka ma sun yi, ko ina ya yi contribution. Don me za ku wannan babu amana ta ilimi. Ku kawai solely ku yi claiming ɗin shi. Ko da West suka zo, sun same mu da cikakken wayewa da cikakken ilimi. Muna cikin suturanmu, muna cikin tufafinmu, muna da administration tun daga dagaci har wanda shugaban ƙasa. Muna da tsarin rubuta leta daga wannan, wannan yana gaban shi. Muna da tsarin auratayya, muna da tsarin abin nan. To don me za a zo a ce wai su suka kawo muna? To don haka jama'a, wannan a ƙarshe an nuna min lokaci na yayi. Akwai sauran point da nake son in faɗa, amma dai wannan zai iya ɗan bamu ɗan mahanga nan da muka ce mafita.
Wa'annan duka concept da wannan tunanuka da manazarta da malamai, academicians da wa da wa suka zauna suka fitar da wannan. Abin da muke kira ga gwamnati, wanda kuma an fara an bi hanya, su zo a yi creating din a waton ma'aikata wadda za ta kula da wannan, wanda kuma an kama hanya, alhamdulillahi. Na ga just shekaran jiya an ce House of Reps sun yi passing na bill. Yanzu ana jiran Senate su yi, sai a zo a yi harmonizing, ko sai kila a buɗa abin nan me take da suna commission, wadda shi bill ɗin abin da kira National Commission for Almajiri Education and Out of School Children Bill. Kun gane, yanzu da yana matsayin bill, idan aka abin nan zai zama matsayin act wanda za a creating din wannan commission. To, abin da muke kira ga gwamnati na farko, to Allah su yi ƙoƙari su yi kafin su tafi. Ba kowace gwamnati take da ba a san wadda za ta zo ba. Yana yiwa mai za ta kishin wannan ne, yana yiwa kuma ta je ta jefar da abin, ba ta damu ba, ba shine priority ɗinta ba. Don haka a yi ƙoƙari su senators da ba su abin da ba su yi passing kafin su tafi. Lalle yanzu musalin hankalinsu ba kwance yake ba, amma dai mai alhamdulillah mahi yawan su ba dawa za su yi, don haka iya za su tsaya su yi aiki. Kun gane ko? Su yi passing ɗin bill ɗin. Idan suka yi passing ɗin bill ɗin, kaga ya rage da ita su executive su yi creating ɗin wannan. Har wa yau muna ƙara kira ga ita gwamnati a dubi wanda ya dace, wanda yake da kishin abin kuma wayayye. Kada gwamnati ta kula da wani sentiment, musamman yanzu opportunity da wannan gwamnati take da shi ba ita ce za ta dawowa ba. Don haka mahi yawa 'yan siyasa abin da ke sa su yi aiki shine idan ya zama ko a jikinsu. Abin da nake nufi, ba su za su dawo ba, wai ba second tenure ce ta shugaban kasa ba. Don haka yanzu bai gudun ya bata ma kowa rai. Su ma abin nan magaba abin nan nashi ba za su ce a to idan mun kai haka za mu iya faɗuwa. To don haka wani malami ko wata ƙungiya idan ta ce kada a yi ko kuma abin nan, ba zai tsaya ba. A duba wanda ya dace, yana da ilimi na zamani, sannan ya tashi a cikin system ɗin na karantarsuwa, sannan kuma ya fahimci zamani, sannan ya karanci addini. Kada a je irin yadda aka yi baya, Hajj Commission, mahi yawa duk wanda ake kawo wa 'yan boko ne. Kun gane ko? It's not just abin nan na administration. Shi idan aka ce abin nan, akwai bukata a bangare na admin, sannan kamar da akwai bukatar technical aspect nashi, wanda yake da shi shi ya kamata ya fahimta. Za ku ga mahi yawa, alal akalla duk waɗannan ma'aikatun ne, ko da a administration ya fi yawa, a gefe za ka ga kuma wanda ya kware ana bashi. Lalle mun san misali a abin nan gehen ministoci, ministry guda take da qualification, ko su ne Ministry of Justice, ko ita ɗaya take da qualification na cewa dole sai abin nan lauya wanda ya shekara 10 ne su bula-bula, ko ba haka ba? To amma duk saura ana isa ko wani, amma duk da haka ana dubawa. Ko a senators in za a baka committee, ana akalla ana dan dubawa. Kun gane ko? Ba a tafiya wanda bai san abu ba a bashi. Don haka muna kira a kira wanda ya dace, kuma ba wai dacewa ba kawai a ɗauko almajiri a bashi wannan abin nan. A almajiri wayayye dan boko, kun gane ko? Kuma ba dan boko ba, wanda ke kishi addini. To yan kai haka za a samu dacewa. Lalle na ga bill din ɗazu ma kafin in shigo na karanta shi, ina da shi yanzu haka, kwafi ɗin shi. Gaskiya alhamdulillah, in dai za a implementing. Kun san mu mun iya, an iya tsari Najeriya, amma sai a zo wajen implementing wani lokaci abin, amma dai gwargwado yadda aka tsara shi, alhamdulillah. Fatar Allah ya ba da jagoranci, ya sa kuma a iya wannan abin nan. To ina ganin sai mu takaita a nan. Bayanin da ne na cewa mafita shine wannan na maganar approaches inda aka yi da kuma wanda gwamnati ita za ta yi adopting. Idan aka samu wani shugaban da zai yi, Allah ya bashi wisdom, to za ka ga duk zai tattaro wannan ya kawo a misali expert, a zo a waɗannan ra'ayuka da mi a yi harmonizing nasu.
Wannan ra'ayukan duka da muka kawo muku da approach zai iya harmonizing ɗinsu a ga wanda ya fi dacewa da lokacinmu, da yanayi na arewa ɗinmu, da yanayi na malamanmu da makarantarmu, a gani domin a gyara wannan. Kamar da na faɗi a farkon wannan lecture cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake matsalar mu a wannan ƙasar, matsalar almajirai. Yanzu idan kamar da muka ambata, yanzu ko titi ka zo yanzu, irin wannan tituna na Wuse 2, Mina ne da sauransu, kana tsayawa almajirai ne. Ka gani yaro wanda ya kamata a ce yana can gaban iyayen shi, yana ɗaukar tarbiyya, yana abin nan, amma uwar shi bata san inda yake ba. Ina kake daga Jigawa, ina kake daga Sokoto, ina kake da abin nan, wanda ya kamata a ce yana gaban mahaifiyar shi ana yi mashi tarbiyya. Kun gane ko? Daga nan da ya fara girma, sai ya fara sai shiga nan gidajen nan na karuwai, sai kama musu wanki. Ya ga yadda ake yi, shi ma yanzu sai ya zama wani karuwi. Me ya sunan karuwi? Abin ɗan iska kenan ko? Shi kenan, tafiyar ta yi tafiya. Kun gane ko? To don haka a lalle wannan babban matsala ce wadda muna kira duk gwamnatin da Allah ya ba mulki su yi ƙoƙari. Wannan matsala ce kuma shugabanninmu na arewa muna kira gare su lalle su yi tsaye wannan matsala ta almajiri wadda a yi ƙoƙari a ga lalle an shawo kanta. Yanzu idan kuka duba, ina faɗa ina ƙara nanatawa, har yanzu matsalar almajiri ɗin nan ita ta kai mu ga matsalar Boko Haram. Kun gane ko? Duk ka bar wani conspiracy theory, in dan ainihin 'yan Boko Haram na farko akwai su kahin a shiga, ai sai bango ya tsage. Ainihi akwai 'yan Boko Haram waɗanda su suke abin nan. Wace irin fahimta suke da ita? Sun tashi da karatun Ƙur'ani, babu karatun zamani. Su wannan ba za su yi tsibbo ba. Kun gane ko? Sun tashi da haske, ana son sunna, don haka tsibbu kafirci ne, ba za su yi su abin nan. Dan su wasu, kun ga waɗannan sun za su je gehen tsibbu, su kuma wannan gehen son addini, amma babu ilimin addini. Kun gane ko? Don haka duk malaman dan shi ne ina kira, har da nan da ake yi ta hafiz da sauransu, ya kamata lallai lallai jama'a yaranmu a kula da sa musu karatu na addini. Ba wai har da ba kawai, ba har da ba kawai. Yanzu sai kaga yaro ya haddace Alkur'ani, amma common abubuwa na fiqh ɗin nan bai san su ba. Ni ko da nake shekara 8, ko da nake shekara 8 ina yawo gidan matan aure ina karantar da su. Shekara 8 ban gane ba, sai da wani abu ya faru mahaifiyar ke ce mai, ai lokacin shekara 8 kake. Duk wannan su ƙawa'idi da ahalari duk shi muka karantar da mata. Amma yanzu sai ga yaro zaga zaga ya mai uba ne tsawo, amma bai common yadda ake sallah bai santa ba, wai suna har da yake. Akwai gyara fa, akwai gyara. A yi harmonizing ɗin abin nan, a yi har da yanzu 'yan Mauritania, a ji a aro da gare su, ga har da Alƙur'ani, ga fiƙihun, ga tarbiyya, ga komai. Amma sai ka gani har da tamu yaran mu na abin nan babu tarbiyya. Sai ka gani a ce ma wani alaranmu ne, amma wallahi gaye ne, gaye ya yi pong ya abin nan. Kun gane ko? Sai in za ana wani irin waje abin ga, sai ka ga ya sa hula, bai ma ya sa ta ba, saboda shi gaye ne, wai alaramma. Muka Alƙur'ani muka mu abin nan ba a bambantawa. Don haka a yi harmonizing, kada a koma 'yan Boko Haram. Waɗanda ba su zama 'yan Boko Haram ba su ne ke zama matsibbata, suna zuwa suna wa abin nan, musamman mata sun yi believing in za ta zo aikin, tana neman darakta, sai ta ɗauko su a yi ta sauke mata Alƙur'ani. Wasu kuma wallahi saboda mahi yawan su ba su da tarbiyya, ba su saukewa, za su ci kama cin kaza da daddare da mi, sai an yi watsin ta kai, ai je wallahi ko bacci ba mai ba za a samu bisa sun shaƙe kaji sun yi kwancin su. Allah ya samu dace. Wannan abin shi na da yawa, akwai point da yawa, amma dai mu dakata a nan. Kila akwai abin gattar. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.